Ana yunwa, ya kamata a ce mun yi magana, ba mu yi magana ba. To ni me zan ce? Shekara nawa ina gaya wa mutane cewa wannan wahala na gabanmu. In dai an yi min adalci, sanda aka ɗauko wannan hanya ta tafi da tattalin arzikin ƙasa, na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewa duk wanda ya yi ilimin tattalin arzikin ƙasa ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Kuma akwai wani falo can. Ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Kuma na faɗa, na ce wahalar da ake magana a kai kwanakin baya, wahalar kuma yanzu ma wahalar da ake ciki yanzu, ta gaba ta fi ta wahala. Saboda abu ne wanda an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An yi shi a Germany lokacin Weimar Germany, wanda shi ne ta ya kai aka samu National Socialist, Adolf Hitler ya zo, aka yi Holocaust, aka yi yaƙin duniya na biyu. Mun ga Zimbabwe ƙarƙashin Mugabe, mun ga Idi Amin da Uganda, mun ga Chavez a Venezuela. Saboda haka yadda aka ɗauko tsarin tattalin arzikin ƙasa waccan gwamnatin da ta wuce, kuma aka yi ta faɗa a gyara, a gyara, a gyara, ba a gyara ba, ya kamata kowa sai kuma in za a tuno, ban sani ba ko kun gani, ko kafin a yi zaɓe an yi taro a Kaduna, Kaduna Investment ko? Lokacin shi Tinubu yana zaune. Na faɗa na ce duk wani ɗan siyasa da ya ce muku ba za a sha wahala ba, kada ku zaɓe shi. Ko ban faɗa ba? Saboda abu ne wanda yake na sani. To lokacin da nake magana, su masu cewa ne magana yanzu, lokacin da nake magana akai, me suka ce min? Ci aka yi siyasa muke. Ba ma son gwamnati. Muna sukan shugaban ƙasa. Muna kaza, muna kaza, ba yanzu kuma a ce ne magana na ce me? Me ake so na ce? Banda na ce Allah ya sauke. Wanda zan iya taimakawa na taimakawa, ni ma ne fatan kada na faɗa cikin halin da zan. Waɗanda suke surutu yanzu su shinkafa ta gagara, su kuɗin magani ya gagara, kuma dama abin da ake ji kenan. Kuma wannan abin da ake yi ana so kawai mu shiga a ce a'a, Tinubu ya jefa ƙasa cikin wahala. Idan zan yi misali wanda mutane za su gane, kamar kai ne kana da gidanka a rayuwarka, sai kai ta cin bashi a banki. Ka ɗauki 'ya'yanka ku tafi hutu Ingila first class, ku tafi America, ku tafi Faransa, ku je Umra, ku je Dubai. A gidanka a dinga yanka rago kullum ana kafewa, amma duk akan bashi. Duk akan bashi. Ran da ka mutu, aka zo, shikenan baffannin suka zo suka duba dukiya suka ga ashe mutumin nan ashe banki ya rubuto ana bin sa miliyan kaza, ana bin kaza, ana bin kaza. Sai a ce iyalinka, to gaskiya hutun nan fa ya kamata ba dole ba tsaya. Ragunan da ake yankawa ba za mu iya yi ba. Kun san ana yi ko? Sai ka ji ana zagi, Allah sarki, Allah ji kanwa ne, ya mutu an cinye dukiyarsa. Bashi da ita dama bashi. Shekara 8 a ƙasar nan rayuwar da muke rayuwa ce ta ƙarya. Aka gama cin bashi daga waje, aka gama cin bashi daga cikin gida, aka zo Central Bank, abin da Central Bank ta ba da bashi naira kusan naira tiriliyan 30. Kawai a buga kuɗi da babu shi. Ana ta rayuwa. To lokaci ya zo kuma bashin ya kai mu kafin waccan gwamnatin da ta wuce, sai da ta kai dukkanin naira da gwamnatin tarayya take samu, duk naira da take samu ba ta biyan kuɗin ruwa akan bashi. Debt service ya wuce 100%, wato duk naira da gwamnatin tarayya ta samu ya tafi bin bashi, sai an ci bashi ma za a biya kuɗin ruwa. Saboda duk abin da aka yi albashi ne, overheads ne, titi ne, duk abin da kuka ga ana yi dama wani sabon bashin aka ɗauko a yi. To ina ƙasa Za ta rayu haka? To shi yasa na san za a sha wahala, dan lokaci zai zo da za ka je neman bashin a ce ba za a bayar ba. Kuma lokaci zai za ce a biya bashi, da me za a biya? Saboda haka ba abin da za mu ce wa al'umma sai mu ba su haƙuri. Waɗanda Allah ya ba wa hali, dan Allah dan Annabi ku tausaya wa marasa shi. Ba laifinsu ba ne, jefa su aka a ciki. Magani ne. Kuma su waɗanda ba su da shi, dan Allah su rage buri. Ina zaune sai mutum ya min message wai zai aure, na son ya sayi gida. Kai mutumin da baka da abinci, wani ba shi da abincin da zai ci, kai kana tunanin a sai maka gida. Zai aurar da yarsa, ba shi da kayan gado, ka tura ta ka sai mata katifa ta tafi. Wato mutane su rage buri, dan lokaci wannan abubuwan da ake yi fa yanzu dole a daina. Saboda haka irin abin da ake faɗa ne, ana fatan Allah kada ya nuna. Amma kuma tun da abin ya zo, saboda haka masu rubutowa su ce ban yi magana ba, su daina cewa ban yi magana ba. Ni yanzu ba lokacin magana ta ba ne. Lokacin da ake kullum ina ta faɗa, kamar direba ne yana gudu da mota, ana ce masa ga rami a gaban ka, ga rami ba ka tsaya kai a hankali, ka yake a hankali. To an faɗa rami kuma ka ce me? Ka ce me? Sanda ya kamata a saurare ka ba a saurare ka ba. To yanzu me zan ce banda na ba mutane haƙuri? Amma in ana jira ne na shigo cikin mutanen da suke tashi suna cewa ai Tinubu ya zo ya ci ba, gaskiya ba zan yi ba. Ban ce kuma ba zai laifi ba ko ba shi da laifi, amma a wannan ba laifinsa ba ne. Nan gaba in yayi nasa wanda ya kamata a magana, za a yi magana, amma a yanzu a gaskiya an zalunci gwamnati idan aka ce ita ta jawo, babu yadda za ta yi. Tallafin man nan in aka ce a ci gaba da biya, da me za a biya? An ce a mayar, da me za a biya? Da me za a biya? In an ce a ƙara wa mutane haraji, sai dai mu biya haraji. Bashi dai ba zai yiwu ba. Kuma in ana gani a je Central Bank su sake buga kuɗi, in sun sake buga kuɗi, yau kuna cewa naira tana 900, gobe za ta zama naira 1,500. Kuma a zo a ce naira ta karye, to yaya za a yi? Dole sai an sha wahala fa. In ba haka ba naira ta ci gaba da karyewa. Tun tana 150 kusan da na bar gwamna, yau 900. Me ya jawo? Buga ta aka yi ce kamar gwanjo abin nan, jamfa a Jos. Kawai ana buƙatar kuɗi, za ce Central Bank ba mu naira biliyan 100, sai a bugo ba mu ɗari. To duk abin da ka je ka jefa shi a kasuwa ba dole ya karye ba? Abin da faru kenan. Aka tafi aka yi tafi da tattalin arzikin ƙasa ba masu ilimin tattalin arzikin ƙasa. Kuma idan an faɗa a ki sauraro. Ya zama shekara 8 banda fadanci ba abin da ake, kuma waɗanda suke fadancin su suka dinga sayan dala 400 suna sayarwa 500, 600, 700. Yaro bai taɓa aikin komai ba, ka ji shi yau yana da jirgin sama, yana da gidaje a Dubai, a Ingila, ba abin da ya yi banda ya sayi dala kaza ya sayar kaza. Saboda haka ina fata ina ba wa mutane haƙuri masu shan magana ba, amma da Allah a yi min adalci akan wannan. Waɗanda kuma yanzu lokacin wanda za su magana kuma sai su, amma mun riga mun yi.